Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu a cikin sauƙi.
Zaman duniya iyawa ce mutan karkara da na birni. Sannu ake bi a ci ribar rayuwa a ɗan samu ma'auni. Zaman duniya iyawa ce mutan karkara da na birni. Sannu ake bi a ci ribar rayuwa a ɗan samu ma'auni. Zaman duniya iyawa ce mutan karkara da na birni. Sannu ake bi a ci ribar rayuwa a ɗan samu ma'auni. Ga wani albishir 'yan karkara na yi tuntuɓe da shi. Mu je neman sani ilimi zani mai garkuwa da shi. Aljannar duniya karkara da ɗan arziki muna da shi. Wani ya saka tagiya, wani rawuna, wani kuwa bai da shi. Ita ranar mutuwa wani yau take, wani ko jiya, wani kuma sai baɗi. Duk wuya ko wahala har gajiya ba su sanya gargaɗi. Duniya in ta guje maka, lahira ta yi maka tanadi.
David D on the beats.
Baby, oh yeah, come on for me. Baby, oh yeah, best really for me. Baby, oh yeah, whining for me. Baby, oh yeah, shake body for me. Yeah. Skele, eh, skele, eh, skele, eh. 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 Waka nake ku zo kula ni.
Kaga yanzu canja mun waƙa ne, samu wata mai daɗi.
Yalala, Yelele mama kele mama yelele yelele mama David D.
Damma damma mun ina mura ya tuni ban doko miki waƙa mai daɗi ba, baby.
Allah.
Ta tuni na miki waƙa.
To samun yanzu ne samun.
Ki zan kira ki matso ki ji, dan wata ki yi agaji ko nai rawa na.
Yanzu kin gane, baby? In sai mi picture, in ɗauke ki hoto, in sama internet.
A'a, ni ai ba ma yin hoto in dai ba ranar kasuwan garinmu ba, ranar Juma'a.
No baby, an daina wannan ai. A waya zan ɗauke ki. Ni da ki. Wurin ne baby, lallaba.
Kai ashe ba ƙaramin baƙin azzalimi ba ne? Mayaudarin banza, second time ɗin banza. Ke, ban raba ki da wannan baƙin tsinannen mutumin ba. Kai wai baya ganin da yanda halittar da Allah ya ma ne? Kai ka baza gari ko ina duniya zancen ka ake yi. Kai dai wallahi tallahi in dai ba tsewar dare kake yi ba, wallahi ka gama lalacewa dai ta duniya ta same ka kenan. Ina ma magana kana dan wuri, ba ita zaka kula ba, ni zaka kula. Ina bin ka ta nasiya yanda addini ya halatta, baka bi ba, baka fi ƙarfin duka ba.
Akan wannan yarinyar za ka yi slapping ɗina?
Okay, akan wannan yarinya.
Akan wannan za ka
Akan wannan yarinya kake magana? Magana nake ma fa. Ko baka ji? Magana nake ma. Kai.
Kin gani baby, why baby, baby? Kin kashe shi fa? Baby. Me isa kika yi haka, baby?
Sai faman wani dukan ka yake kalin ya je ya maka
No, kai don't worry, bakin ciki ne kawai. Na san na fi shi komai ne, baby. Yanzu kin gare gashi nan, kin sa mu a masifa, baby, yanzu ya zami?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullah.
Kin gane? Dama ina da ragowar waƙa ta ɗaya da zami da Adamu na gudu. Ɗazu ɗazun nan ya kira ni, so zan koma birni. I call you later, baby.
Za ka fita ne?
Eh.
Wani kwa malam ya magana alƙawarin mu ne. Shi yanzu na ji shiru.
Wani alƙawari kuma?
Kullum ina ta zira ido magana alƙawarin jari bana da kace za ka bani. Malam, ka manta? Tun da kake kokawa karɓar kuɗin nan, na ce maka ni ga shawarata, ka sai gona ka kuma bani jari. Ka amsa min ka ce mun za ka ba da jari kuma so kake ma mu je binni. Haba malam. Kuma ka duba ka ga tun da kuɗin nan fa suka zo, kwata-kwata tuwon gidana ka daina ci. Gaba ɗaya ka canja. Ni da ne zargin ma ko aure kake so kai ka ce min a'a.
Kin ga, ni yanzu abin da nake so da ke, ni ban magana zan baki wani kuɗi ba. Saboda haka abincin ma na dare yau in kin yi tara ki ba almajirai. Ni wajen mai balangun nan zan je in ci. Na dawo shi kenan.
Malam, a lokaci ɗaya har kuɗin ya sa ka ka canja? Malam. Ba komai. Za mu ci tuwo, ba za kuma mu mutu ba ni da yara. Ba komai malam, lallai. Daman na yi zargin cewar kuɗin nan suna zuwa aure za ka yi. Ka ce min ba wannan zancen ba, ba kana da kana ba. Gashi nan ya yi kyau. Za mu ci gaba da zama.
Salamu alaikum.
Alaikum assalam. Allah gafarta malam.
Akar mukallau.
Na gajiya.
Na gajiya.
Alhamdulillah.
Gidan lafiya?
Ya al'amura?
Alhamdulillah.
Madalla.
Dama na fito kewayen gona ne.
Eh, na zo kewaya saboda in dan duba yadda za a kwashe karan nan, kuma na ga wani ma akwai ragowar dan hatsin a ciki.
A'a. To wannan riba kafa ce.
Kwarai da gaske, ƙwarai.
Riba kafa ce.
Kwarai ƙwarai da gaske.
To Allah ya jagora.
Amin amin.
To dama ni nufi na na gama wannan kewayen in na koma to zan je gidanka.
To amma dai lafiya.
Lafiya lau.
To alhamdulillah.
Lafiya lau.
To haka ne. A gaskiya dama ina son a samu wani lokaci irin wannan domin in gaya maka abin da nake so in faɗa.
To na ji.
Wato abin da yake damuna shine game da matsalar ku da 'yan uwanka, musamman dai kai da Malam Audu, tunda aka raba gadon nan aka ba kowa nasa.
To Audu, na lura gadon nan baya amfanarsa. Kawai abin da na lura kurin yana ɓarewa karnukan bariki gyaɗa ne su ci. Inda ma a ce abin nan da yake shi yake amfana, to in ya zo ta mudda abu ya ƙare babu matsala. To amma ya zama mutum ya yi asarar abu. To wannan shine dama nake so a samu lokacin da ba kowa. To gahi na samu kuma na gaya maka.
To, malam, duk wannan magana da kake bayani a kansa, magana ce wadda mun riga mun santa, kuma ba yanda ba mu yi ba mu dawo da yaron nan ya zo mutum yaƙi. To malam, sai muka samar ido tunda ba yaro ba ne ƙarami.
To yanzu kenan wannan zuba idon da kuka yi haka za a ƙyale shi har abin ya zo ƙarshe?
To ya za mu yi da shi, ba ƙaramin yaro ba ne.
Gaskiya ne. To Allah ya rufe asiri.
Amin malam.
To ina da magana dama da nake so mu yi akan magana gonakin nan na gabas. Shin kana da sha'awa idan Allah ya kai mu ruwa ya zuba za ka aikata, ko ko baka da buƙata a ba masu buƙata tun yanzu?
Wannan magana gaskiya ne. Ka san gonakin gabas ɗin nan mubarakan gonaki.
Na sani. Ni na san haka.
Yawwa. To saboda haka dama na shirya bana kan in Allah yadda zan noma wannan gonakin gaba ɗaya.
To shikenan.
Yawwa.
To yanzu ina kai daga nan?
A'a, tunda na yi kewayen nan, na kuma ganka na jefi tsuntsu biyu da dutse ɗaya, ai sai in tafi gida kuma ai.
To a kan hanyar gidan ai da sai ka mu dan biya ya gona ta ɗayar da take makotaka da taka. Na ɗan gani kawai sai mu zarce.
An gama.
Yawwa.
Wannan ai mai sauƙi ne. Allah ya gata malam. Bismillah, bismillah, bismillah.
Alhamdulillah. Yanzu wannan karan abin da zan masa, zan fara ebe na dawan nan tukuna.
Eh, daure shi a jingine shi.
Rayuwa ai haka abubuwa suke tafiya. Gona yanzu ta zama abin da ta zama.
Ita yanzu take tasiri ba.
To kai da na gaya ba.
Duk wannan abubuwan nan bata kamar sinadari ne. Audu.
A'a. Duniya ce ba ta
Audu ne ba. Yana da hankali ya kaɗe ni?
Ya yana da hankali. Yana da hankali. Ba ɗazu muka gama magana ba? Duniya ce ta man daɗi wallahi.
Ƙanina ne fa.
Yo wani ƙani? Ai yanzu kai a'a yanzu kai ne ƙanin.
Ina matsayin Ya bangaje ni ya wuce?
Ah to labari aka bayar ba yi aka yi ba? Zo mu tafi kawai. Allah ya rufa asiri.
Malam Audu. Malam Audu. Wannan fatagumin da kake kai fa ka siya da kuɗinka. Dama tun farko abin da ake gaya maka kenan. Ka ƙi ji. Ka shafa wa idon ka toka. To a yanzu ga nan dole duniya ta gaya maka kuma ka ji.
Lado, dan Allah ka bari yi min wannan magana. Da me zan ji ne? Da rashin abin duniya ko kuma da abin da mutane suke min dariya akai?
To shikenan. Na bar magana, amma da za ka ji wata shawara da na faɗa maka.
Shawara?
Shawara. Me zai hana ka je ka samu ɗan uwanka ka nuna mai wannan rabon gadon da aka yi kai baka yarda da shi ba, saboda kai ka zaɓi mota ne da gona ka bar gida, kuma ka duba ka gani motan nan fa ga ta na tsohuwa ce ba haihuwa take ba.
Kuma ka ga fa haka ne.
Malam Audu, ya daga magana za ka tashi ina za ka?
Ai da zafi ake dukan ƙarfe. A bari ya huce shi ke kawo rabon wani.
Gaskiya ne, gaskiya ne.
Sai an jima.
To Allah ya ba mu sa'a. Allah ya ba mu sa'a. Haba, to in ba ma rainin wayo ba, ya za a yi kaman wannan mutumin da girman shi da iyalin shi a raina mai wayo a bashi tsohuwar mota ga gida ƙato, shi kuma dun bayi da wayo ya ɗauki gida ya ɗauki mota ya bar gida. Allah kyauta.
Malam, wace irin magana ce wannan kama a mafarki? Me yake damun ka kanka ɗaya kuwa?
A'a, kuka bulukiya ce a kaina. In marasa mutunci.
Ya haƙuri.
Dan na baka shawara ba cewa ne ka zage ni ba, shago. Amma kai kanka ka duba ka gani. Ina ka taɓa ganin an yi haka? A halkance dai wa lura.
Eh, dama na lura kina bakin ciki da ni ne.
Bakin ciki? Lallai kam. Zafin talaucin naka malam har ya kai ka ga haka?
Wallahi ki shiga taitayinki. Ina gaya miki shiga taitayinki, Indo.
Lallai wallahi malam, duk wanda ya baka wannan shawarar ya ɗora ka a gurguwar dabara. Kai sauri ma ka canja zuciyarka, domin in mutane suka gano ka wallahi za su yi maka dariya.
Ha, dariya kuma? Dariya ta nawa? Ai tun daga gida nake fama da ita, yar bakin ciki.
Ni ce yar bakin ciki? Saboda na ɗora ka a hanya na baka shawara? Allah ya bada sa'a. Bari in yi shiru kaka kai min duka ko cizo.
Salamu alaikum.
A'a, ikon Allah, wa alaikum salam. Malam, kai ne kake tafi yanzu?
Kwarai kuwa.
Kai da gidanka, ka shiga gida mana. Ka tsaya kana sallama waje?
Ba zan shiga ba. Ba zan shiga ba, sarkin gida. Ka fanna ana.
Me faru, lafiya?
Inda har ba za ka yi da abin da faɗa ba, dole raina ya ɓaci.
Allah ya taƙaita, me ke tafe da kai?
Raba gado da ake jiya. Ni fa san ban yarda da shi ba. Ba zai yiwu ni da wani abu, dole kai ne zaka ɗau mota da gona, ni kuma in ɗau gidan da malam ya bari.
Na ji abin da ka ce, Malam Audu. Amma ina tabbatar maka da cewar wallahi baka isa ba. Idan sama da ƙasa za ta haɗe, tun da aka yi wannan abun wallahi an yi an gama kenan. Kuma ni babban ni ya kamata in fara ɗauka, ka ce ƙarhan kai za ka ɗauka. Aka bari kuma na bari ka zaɓi wanda ranka ke so. Yanzu kuma ka zo min da wannan magana, abin da ba zai taɓa yiwuwa ba ne.
Yaya, wallahi ina jiye maka fushina da rigimata dan ka fi kowa sani na.
Ka je kai ta fushin naka, Allah ya fice mana gaba, wallahi baka isa ba, wannan abu an gama kenan.
To ko ba ka ga da daɗi ba.
Allah ga alheri. In Allah da alheri zan gani. Ka je duk abin da za ka yi ka yi, alheri kuma zan gani.
Yaya, ni kai wa tsaki? Wallahi ba ka ga da daɗi ba. Ka fi kowa sanin halina fa.
Malam, kai da wa kake ta faman faɗa?
Harira, yaron nan ne Audu ya zo zai mun rashin mutunci a gida.
Audu. To kuma me zaka bashi?
Rabon gadon nan an yi shi an gama a bainar jama'a. Kuma magana ta gaskiya, ni babban ni ya kamata in fara ɗauka. Ya zaƙalƙale ya ce shi zai fara zaɓa ya ɗauki abin da ransu ke so. Aka ce to ai kai ƙarami ne. Ya ce shi bai yadda ba. Na ce ku ƙyale shi ya zaɓi abin da yake so. Ya zo ya ɗauki abin da ransa yake so, ni kuma na tattara wa'annan na ce Allah ya sa masa albarka. Dan rashin mutunci yanzu ya zo ce ni sai an sake, wallahi ba zai yiwu ba.
To, in ban da abin Audu. Tunda ya ce a raba gadon nan, an riga an raba gadon nan. Ya sa hannu ya ɗauka, ko? To menene kuma zai zo ya dinga faman bimbini yana cewa ka bashi wani gado? Wani gado kuma za ka bashi?
Idan rashin mutunci ne, zan nuna mar rashin mutunci a fili.
Ah, haba malam. Ai ba za ka biye masa ba. Tunda shi ƙarami ne, kai babba ne. Ka biye mishi ne ku je layi ku ta faman abin nan, kuna ta faman faɗa? Yanzu wani ma bare zai iya zuwa ya ci maka mutunci ko? Kuma ka rabu da shi, barantana ɗan uwanka jininka.
In ba koya mar hankali ne ba zai rabu da ni.
A'a. Dan Allah dan Annabi, abin da nake so da kai, ka yi haƙuri, ka rabu da shi dan Allah dan Annabi. Duk abin da zai gaya maka, ka ƙyale shi.
Ka zo har gida zaka ci mutunci kana ƙasa da ni.
Kin gama shara?
Harira.
Na'am.
Ni na san irin haƙurin da ne da yaron nan.
Haka ne.
Tun daga mutuwar malam ya sa ni a gaba akan wannan lamari. Kuma shi ya sani, na kuma gaya masa gado za a raba gado.
To, ni dai malam, shawarar da zan bada a nan. Tun da wuri ka yi tufka hanci. Tun da dai ka gani, a yi gudun abin da zai je i dawo. Shi yasa na ce ka yi tufka hanci tun da wuri.
Kamar yaya?
Yawwa. Kaga dai liman, duk waɗansu abubuwa Da ka sani na mahaifinku, sirrinsa yana hannunsa, kuma babu abin da bai sani ba. To don haka ka tashi ka kama hanya ka je gurin liman, ka je ka sanar da shi duk halin da kuke ciki da kai da Audu.
Shikenan, zan je in same shi.
Yawwa.
Allah ya sauke.
Amin. Audu, Audu, Audu.
Wash. Alhamdulillah. Amma alaihi salam. Malam Audu. Lafiya na ga ka zo kana huci?
Wannan dan uwan na mana. Ina shawarar da ka bani?
Eh.
Na je yayi kememe shi ba zai yadda ba.
To kamar yaya yayi kememe yaki? Ko da ai laifinka ne.
Laifina kuma?
Sosai ko laifin.
Ya kake cewa laifina?
Laifinka ne mana. To me zai sa wannan fa gadon kai ma kana da haƙƙi a kai? Shi ma zai iya biyo ka gida, don mene kai kullum kai ne kake bin shi?
Wai dan in nuna masa fa da gaske fa nake fa, ba wasa ba ne.
Malam Audu, wannan dan uwan naka fa wallahi sai ka nuna mai da gaske, saboda lokaci ɗaya ba zai amince ba, sai ka nuna mai kamar za ka ja ransa sannan zai yarda da wannan abin nan.
Idan fa ta kama fa in cire masa rai, idan ba zan iya cire masa rai akan wannan harkar ba.
Ah, haba.
To tsaya kallon ruwan kwaɗo ya ma kafa.
Ah, lallai Malam Audu ka ɗau abin da zafi.
Ka tsaya kallon ruwan kwaɗo ya ma kafa.
Allah kyauta.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منها رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا.
Wa alaikum salam.
Akramakallah. Barka da rana. Ina gajiya. Lafiya kalau. Ya almajirai?
Alhamdulillah.
Madalla.
Ya gidan lafiya ko?
A lafiya kalau.
To alhamdulillah.
Dama wajen ka.
To. Wasu wajen ne?
Eh to inda halin haka zan fi so haka.
Ai ba kuma sai ta so insha Allah.
To ba laifi.
Sai ta so.
To madalla.
Ku ci gaba, ku ci gaba, ku ci gaba wannan.
To ka ji abin da ke ciki.
To inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wannan magana sai ka ce a mafarki?
Abin da ya sa- Eh? Abin da ya sa na kawo magana nan wajen ka. Allah ga mala. Kai ka raba abin nan. Kuma ina riƙe da ainihin nasiyar da mahaifinmu ya bari kafin ya koma ga Allah. Ya ce duk abin da Audu zai mun in kawo da kaina kar in damu. Amma in ba don haka ba, Audu me ya isa mun? Me ya isa mun? To don haka na ce bari in zo in gaya ma. Rabon nan dama kai ka yi shi kuma shi ya zaɓa. Ta ce bari in gaya ma.
Har gaskiya ne. Yanzu na ji bari in je salami ɗalibai. Sai zo mu tafi wajen mai gari ko?
To ba laifi.
Haka ne ko?
Ba laifi.
Ko ba ka ba?
Haka yake, ba laifi.
To.
Ba laifi.
Assalamu alaikum. Salam. To, zan na zuwa kunan ci gaba. A daga wannan zuwa yanzu in Allah ya da. Allah ya sa.